Me kike ganin yake jawowa mu muke kasancewa ba ma iya bayyana damuwanmu ga iyayenmu?
Yanayin tarbiyyar da aka maka a gida. Idan kun saba dama kai da mahaifiyarka kamar ƙawaye kuke, ko kuma in ce kamar dai wasu sa'anni haka, za a zauna a yi hira, a yi zancen abubuwa, ba shamaki tsakaninka da kamar da mahaifiyarka. To idan wani abu yana damun ka, ba shamaki za ka same ta ka faɗa mata.
In kina ba ta dama kenan. Akwai wanda zaki ga ita daga kin fara mata ma magana zaki ta ce, "Kai da Allah, ni bana son rashin kunya."
Mahaifiyar ko 'yar?
Tsakanin ɗa da ya, mahaifiyar za ta ce, "Ni bana son rashin kunya." Saboda wani zubin wata magana da za ta yi wa mahaifiyarta ko za mu yi wa mahaifan mu haka, kin ga ya danganci abu ne a ce na kunya ne, amma kuma matsala ce, damuwa ce a gare mu, kuma iyayen nan namu da su za mu yi wannan shawara. To kin ga idan ta baki dama ko ta ba mu dama haka.
Amma wasu lokutan zaki ga iyayen suna ba mu damar. Amma mu kuma saboda yanzu irin rayuwar da mu mata muke yi da zamani, sai ki ga wata gani take ma mahaifiyarta ai ta dace.
Da zamani. Eh, ta zama ta da in ba za ta ba ta shawarar da za ta yi mata amfani ba kamar kawa.
Abin da yake damunta, musamman kamar da kika ba da misali, kika ce ta ɓangaren soyayya, za ta ga to ai ita mama ma maybe sanda aka yi bikin ta ai haɗa su aka yi da baba, ba ma ta san menene soyayya ba. To me yasa zan je in nemi shawaranta ta ɓangaren abin da ya shafi ni da saurayina? A'a, to ai akwai ƙawata wance, ita ce zamani, me zai hana in je in tambaye ita?
To ai kuskuren da muke yi kenan, Fatima.
'Yan mata adon gari, in ba mu ba gari, in mun yawa gari ya gyaru. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Adon Gari. Inda a cikin shirin Adon Gari muna tattauna ne akan irin matsalolin da suke damun 'ya'ya mata da ma hanyoyin da ya kamata su bi ko a taimaka musu domin su ga sun gyara rayuwarsu, sun inganta rayuwarsu. Tare da ni Fatima Ismail Ibrahim, a yau shirin namu muna tare da masu sharhinmu. Ta hannun dama na muna tare da Usaina Ismail Rano, wacce ta shigo ta ba mu gudunmawa a cikin shirin. Usaina, ayi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, Usaina Ismail Rano.
To ta hannun haguna kuma muna tare da Hauwa Sani Ibrahim, wacce ita ma ta shigo don ta ba mu gudunmawa a cikin wannan shiri namu. Hauwa, ayi sallama.
Ta masu kallo, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, a yau shirin namu zai yi duba ne akan irin abubuwan da suke damun, ko in ce matsaltsalun da suke damun 'ya'ya mata waɗanda iyayensu ba su sani ba. Usaina da Hauwa, kun ji akan maudu'in da za mu tattauna a yau, inda za mu yi magana akan irin abubuwan da suke damun 'ya'ya mata
da suke damun mu.
To shikenan, da suke damun mu wanda iyayen ba su sani ba. Mafi yawan lokuta za ki ga budurwa a gida, ko in ce 'yan mata a gida, tunda wani lokacin za ki ga gida ba yarinya ɗaya ba ce,
Ɗaya bace ba.
Ba biyu ba.
Akwai Da yawa za ki ga, amma suna tare da mahaifiyarsu kuma a gida, amma bata san halin da suke ciki ba.
Muna da yawa.
To shin matsalan daga gare mu ne mu 'ya'ya matan, ko kuma daga iyayenmu ne? Daga ina abin yake? Hawa, bari in fara da kake.
Duka. Duka. Kowa yana da tashi matsalar a wannan ɓangaren.
Me yasa kika ce gaba ɗaya duka kowa yana da matsala?
Iyaye suna da nasu, mu ma kuma muna da namu.
To bari mu fara kallon namun, tunda muna magana akan mu ne, abin da yake damun mu. Me kike ganin yake jawowa mu muke kasancewa ba ma iya bayyana damuwar mu ga iyayenmu?
To akwai tarbiyya.
Tarbiyya kamar ya?
Tarbiyya, yanayin tarbiyyan da aka maka a gida. Idan kun saba dama kai da mahaifiyarka kamar ƙawaye kuke, ko kuma in ce kamar dai wasu sa'anni haka, za a zauna a yi hira, a yi zancen abubuwa, ba shamaki tsakaninka da kamar da mahaifiyarka. To idan wani abu yana damun ka, ba shamaki za ka same ta ka faɗa mata. Amma idan tarbiyyan gidanku kun saba kawai da kun tashi tsakaninku da ita gaisuwa ce, ta juya fuskanta, mai yiwuwa ma in kuna magana ba ta saka baki a cikin magana, ko jin ku tai tana yi kuna yi kai, ba za ta saka muku baki ba.
Gaisuwa ne tsakaninka, ta saka aiki, ka yi shi kenan.
To kawai za ku ga.
Gani in kun tashi, tun kana ƙoƙarin faɗa mata tana kaucewa, tana kaucewa, har ka dawo kana riƙe abin a cikin ka, ka daina neman ta da wannan.
Ma yunƙurin faɗa mata.
Wani ma ya dinga fita waje yana faɗa, wani kuma sai dai ya riƙe, in damuwa ce, in rashin lafiya ne, ya bar shi a zuciyar shi.
Bar shi a zuciyar shi.
Wani shi yasa zaki ga aje asibiti ba ta da lafiya, ciwo ya ci ya ci ya ci, amma uwar bata sani ba, kuma suna zaune.
Budurwa kuma Ta aje asibiti, ciwon damuwa ya
Sosai. Ciwo ya dame ta, amma kuma bata faɗa wa iyayenta ba, musamman dai mahaifiya, tunda ita ce kullum ake tare, saboda bata samu wannan tarbiyyar a same ta a je a mata Da yana kawai yanayin tasowar da aka yi a gida yana ba da gudunmuwa wajen yadda hakan yake ƙara tunzura a cikinmu.
Da za ta iya zuwa ta faɗi damuwanta ba. Usaina, kin ji abin da Hawa ta ce na game da matsalar daga ina take, daga gurinmu ne ko kuma daga gurin iyayenmu ne? Ke me zaki ce?
To Fatima, kamar yadda Hauwa ta faɗa, matsalar daga ɓangarori guda biyu ne. Kowane ɓangare da tashi matsalar.
Ke ma kin ɗauka irin nata?
Shi ne, ai ɓangarorin gaba ɗaya kowanne da tashi matsalar. Misali, yanzu ni na taso a gidanmu haka tun ina yarinya. Kisa an ce ice tun yana ɗanye ake tankwara shi.
Haka.
Idan ya bushe ko ake cewa sai dai a karya shi.
Karyewa zai yi.
To ba zai, akwai matsalar da ya kamata a ce yara, shi yaro idan ya fita ma wani abin yana yaro, ko idan ya je in kin aike shi, misali zai gano wani abin a hanya ko kuma maybe ma an masa wani abin, in ya zo zai faɗa. Uwa kafin ya fara faɗa zaki ta hantare shi, kai da Allah bari, bana son surutu.
Eh to Amma ta wannan ɓangaren ba kya ganin tarbiyya ne iyayen suke ba mu?
To
Saboda wani lokacin zaki ga tsegumi ne kawai da gulma da yaro zai je ya ɗauko ya zo ya faɗa.
Ai yanayin tarbiyyar kala-kala ne.
To sai ta saurare shi. Idan ta saurare shi ta ji abin ba mai mahimmanci ba ne, za ta iya cewa ni bana son
To amma idan tana sauraron shi yau, gobe, jibi, to zai zama na duk inda ya je, ko abin ya kamata ko bai kamata ba, zai zo yana kawo mata.
Fatima, akwai abin da ya kamata idan mahaifiya idan ta aiki yaro ya zo yana faɗa, ya kamata ta saurare shi, saboda akwai abin da yake matsala ce ko an masa wani abin wanda za ta iya ɗaukan mataki ko ta magance wannan abin. Shi yasa za ki ga
To kina ganin tun daga wannan ne yake tasiri ya mace ta tashi ba ta iya faɗa wa iyayen mahaifiyarta damuwarta ba?
gaskiya kusan gaskiya kusan tun daga nan ne, tunda idan Fatima ta same ta ta gaya mata, idan ta saurare ta, abin idan na damuwa ne ko wanda ya shafe ta, idan ta saurare ta, kin ga za a san maganin da za a ɗauka da kuma yanda za ta magance abin. Kin san yawancin yara ta haka ake lalata yara baka sani ba, tunda ta zo za ta faɗa kin katse ta, ko ya zo zai faɗa kin katse shi, ko kuma kiga idan irin kamar da yadda na faɗa haka, sai ki ji idan yaro ya zo zai, idan an ce yaro kai wance kiwa yaron nan magana kaza da kaza, sai ki ji ta ce ai yaro ne, in ya girma zai daina. To tun a wannan lokacin yaro ya je yayi ba daidai ba, an kin ce a rabu da shi, zai daina. Zai daina, zai daina.
Da haka da haka har ya saba da hakan.
Ta yaushe zai daina? Shekara 5, 7, 8, 10, wasu har 10 ki suna cewa yaro ne, in ya mallaki hankalinsa zai daina. Misali ko sallah ce, akwai yaran da tun yaro yana ƙarami, wani yaron ma kan a yashi zaki ga uwa na sallah yana sallah.
Na ji kina ta yaro yaro, muna magana akan
To ai yaro ai kusan zaki ci gaba ɗaya. To yarinya zaki ga idan an tun wata yarinya ma tuka ya zaki ga tana gwada sallah in ana yi. To akwai lokacin da zaki ga idan wasu yaran ana sallah, zaki ji kamar muna tare da ki, wanci tashi ki sallah, a'a, sai ta ki tashi, ba za ki mata magana ba, in ta girma za ta yi haka. Azumi ibada ce fa, kin san kwatanta wa yaro ake.
To kina so ki ce kenan duk abin da yake faruwa a rayuwar mu iyayenmu ne suke fara dora mu kenan, ko na daidai ko ba na daidai ba?
Yawanci. To kin san ko wannan tsuntsu an ce ai kukan gidansu yake ji. Fatima, dole ni yanzu an haife ni ba zan wa kaina tarbiyya ba, iyayena ne za su min tarbiyya.
Amma kuma me yasa wani lokacin idan musamman mu 'ya'ya mata, idan muka samu matsala ta wani gurin, ko tarbiyya ko wani abin, sai a ce ai laifin iyayenmu ne?
Mata.
Eh.
Ke san laifin iyayen ma mata ake dorawa. To uwa kin ga ita ce ya kamata ta zama kawa ga yarta mace. Misali a ce kin bawa yarki dama duk wani abu da yake damunta, ko magana ce ta soyayya, ko magana ce ta rashin lafiya, harkar karatu, ƙawaye, komai in kika samu zaki hirar da yarki, ki zama kamar ƙawarta, ki bata shawara, ita ma ta baki shawara.
Za ta zo ta same ki.
Kin san 'ya'ya suna ba iyaye shawara. To ki bata shawara, ta baki shawara, zaki ga in dai kina sauraron ta, duk wani abu da ta ɗauko ba za ta tunkari wata ƙawarta ko wani saurayi. Kisa akwai wanda suke magana irin haka da samarin su. To zaki ga ba za ma ta yi da ƙawa ba, sai dai ta yi da ke in kina ba ta dama kenan. Akwai wanda zaki ga ita daga kin fara mata ma magana zaki ta ce kai da Allah ni bana son rashin kunya.
Mahaifiyar ko 'yar?
Tsakanin ɗa da ya.
Mahaifiyar za ta ce ni ba na son rashin kunya, saboda wani zubin wata magana da za ta yi wa mahaifiyarta ko za mu yi wa mahaifan mu haka, kin ga ya danganci abu ne a ce na kunya ne, amma kuma matsala ce, damuwa ce a gare mu, kuma iyayen nan namu da su za mu yi wannan shawara. To kin ga idan ta baki dama ko ta ba mu dama haka.
Amma wasu lokutan zaki ga iyayen suna ba mu damar. Amma mu kuma saboda yanzu irin rayuwar da mu mata muke yi Da zamani, sai ki ga wata gani take ma mahaifiyarta ai ta dace.
Da zamani. Eh, ta zama ta da in ba za ta ba ta shawarar da za ta yi mata amfani ba kamar kawa.
Abin da yake damunta, Musamman kamar da kika bada misali, kika ce ta ɓangaren soyayya, za ta ga to ai ita mama ma maybe sanda aka yi bikin ta ai haɗa su aka yi da baba, ba ma ta san menene soyayya ba. To me yasa zan je in nemi shawaranta ta ɓangaren abin da ya shafi ni da saurayina? A'a, to ai akwai ƙawata wance, ita ce zamani, me zai hana in je in tambaye ita?
To ai kuskuren da muke yi kenan, Fatima. Mahaifiya da ke ganin ta, ko a ce miki ba ma mahaifiya ba, ko babba ne, duk abin da babba ya hango, an ce ko yaro ko ya hango rimi ba zai hango shi ba. In mahaifiyarki babba ce, ba za ki wannan magana da ta ba, amma ai kina da ya, in ba ki da ya, kina da kanwa, ita ma ai kawayenki ne. Kuma akwai magana da a'a ba.
Za ta ga kamar ai har yanzu duka duka wannan su ɗaya.
To in dai har mahaifiya ta zama ta da, to in yayarki ta zama ta yanzu.
Idan Usaina, ki duba wani abu ki gani, idan har 'yan mata suna gida, yaya da mai da kannanta haka, za ki ga ba su cika abu ne mawuyaci ki ga irin wannan, musamman batu na abin da ya shafi wani abu da kake yawa, ki ga wai sun zauna wai suna tattauna, nan yaya ta ce na zo ina bata labarin ko na samu matsala da saurayina, ko kuma a'a wani abu ya faru, ko kuma mun yi faɗa da ƙawata a makaranta, tana bani shawaran yanda.
Shafi soyayya.
Abu ne mawuyaci ki ga ƙarama ta zo ta samu babbanta da wannan magana, saboda gani take a ita ma yaya har yanzu ita ma a cikin abin take. Tunda ba aure ta yi ba.
To ita kuma ƙawar fa? To ita kuma ƙawar fa?
Ita ƙawa tana ganin ai za ta iya bata shawara.
To in dai kawa za ta baki shawara,
Tunda irin abu ɗaya.
Yayanta ma za ta bayar.
tunda ita ma ai bata je gurin ba, in kawa za ta baki, wataƙila ma yayar ta tana da aure.
Kin san akwai mu mata akwai wa'inda muke, ya zan sa ne, wanda muka fi ganin girman ƙawayen mu akan 'yan uwanmu.
Akwai da yawa sosai.
Akwai wasu. Da yawa.
To me yasa hakan yake faruwa?
Kamar yadda na ce miki, tarbiyya. Idan kun taso da yan uwan, dama kanku a haɗe, komai tare kuke da me irin wannan abin ba zai raba kawukanku ba, tunda ra'ayin zuciyoyinku, ra'ayoyin ku zai kasance iri ɗaya ne ai.
Amma fa ki tuna wani abu, ana cewa iyayenmu a yanzu, musamman a wannan zamanin, a gida su ba mu tarbiyyan da ya dace, su kula da komai namu, amma kina fita sai abin ya canza.
Dama akwai masu yawwa.
To idan kuna tare da yan uwa, za ku fita tare, ku dawo tare.
Dole kowa yana da tsarin abin shi.
Tsarin rayuwar shi, amma ai in dai
Wani ba makarantar ku ɗaya ba, ba ƙawayen ku ɗaya ba, kowa idan aka tashi kowa da hanyar da zai yi.
Amma mafi yawancin lokuta ai za ki ga yawancin mu makarantu ɗaya muke zuwa da yan uwanmu. Za a ce saboda abu zai faru a hanya ko wani abu, to ku tafi tare.
Hawa, kin manta yanzu akwai waya ne? Yanzu gida nawa za ki je? Ina so ki gida nawa za ki je ki tarar da yan uwa an zauna ana hira?
Amma kuma kowa da wayarsa a hannun shi.
wayarsa.
Gida nawa ne yanzu ba a wannan zaman hiran? Ko da ana zaune guri ɗaya, amma za ki ga kowa wayan shi ne a hannun shi
Kowa danna waya.
Kowa uzurin gaban shi yake.
yana dannawa. So babu wanda ya san matsalar wani, babu wanda ya ba wani ƙofar ma da zai zo ya faɗi matsalar shi.
Yanayin amfani da waya, ta'ammalin da kake da wayan ma wani iri ne, ai shi ma haka ne.
So, amma Fatima-
Damuwa daban, waya daban. A waya ai yawanci rayuwar da muke a waya, kamar yadda ake cewa
To ai wata musamman yanzu 'yan mata mu, wata tana ganin wayan ma shi yake rage mata damuwar. Wata idan ta zauna haka nan babu waya, kamar damuwanta ya fi karuwa, amma idan za ta ɗauki wayanta ta danna, za ta ga kamar damuwanta yana raguwa ne.
Lokacin kafin ta samu waya, ya take magance wannan damuwar?
Lokacin ba ta nan ko bata kawo wannan matsayin ba a rayuwa.
Ai mafi yawancin mu zaki gani kafin a bamu waya, yawanci sai mun kai kamar mun gama matakin secondary haka tukunna ake bamu wayoyi.
A lokacin ba mu da wa'annan damuwa.
Amma kuma in za a baka, ba za a baka waya babba ba.
Amma kuma Babba ba. To in dai mutum har ya kai matakin secondary, ya fara tafi, ya fara samun irin wannan damuwa, walau ta lafiyar
Sai dai a baka waya ƙarama.
Kuma a lokacin ne zai samu wayar.
jiki ko ta samari ko ta menene.
Abin da zaki duba kenan a lokacin kafin ka mallaki wayan.
Ai mafi yawanci tun daga SS1 ake fara samun irin waɗannan abubuwan. Idan har tun a lokacin, tun abun yana ɗanye, yana farko, ka samu uwa ko wata 'yar uwa.
To a yanzu kina ganin SS1 ba ta da waya?
Har NJS akwai masu waya.
Akwai masu wayoyi, amma akwai waɗanda ba su da.
Amma Fatima, in kika duba za ki ga masu wayoyin nan, wa'annan yaran, za ki ga majority iyayensu ba su san da wannan wayoyin ba.
Amma ba su da yawa.
Bari mu je ga masu kallon mu, idan muka dawo zaki dora mana. Masu kallon mu, kuna tare da mu a cikin shirin Adon Gari, inda muke tattauna akan irin matsalolin da suke damun 'ya'ya mata waɗanda iyayensu ba su sani ba. Za mu je mu dawo, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin shirinmu na Adon Gari, inda muke tattauna akan irin abubuwan da suke damun 'ya'ya mata wanda iyayensu ba su sani ba. Usaina, kafin mu tafi kin fara wani magana na cewa mafi yawan 'yan matan yanzu suke fara mallakan waya.
Da suke da waya. Yara ma zaki ce, Fatima.
To
Tunda duk yarinya take JS1, JS2 zuwa SS1, ai duk yara ne. Da zaki ga yanzu in kika je makarantu, zaki ga wata mata yake ba ta yi kandi ba. Akwai manya ko lokacin da kuka gama akwai wanda suka girme ki, zaki ga da yawa. To amma zaki ga yaran sun fi fitina. Sun fi fitina, Fatima. Akwai yaran da da yawa yanzu zaki ga suna da wayoyi, amma wallahi iyayensu ba su san da wayoyin ba. Akwai wanda za ta sakaci ne na iyaye.
To me ya jawo? Kamar Kenan iyayen ne ba su ba su daman cewa su sanar da su duk matsalan da suke ciki ba, ko kuma da abin da aka musu kyauta ko menene ba.
A'a. Fatima, kamar yadda kika yi magana, akwai iyayen da suke ba wa 'ya'ya dama su faɗi matsalarsu, su kuma 'ya'yan suna ganin ko ba su kai ba, ko kuma wani abu daban, ko kuma in na gaya mata ma shawarar da za ta bani ba lalle ta yi ba.
Amma ba kya ganin tsoro yana yin tasiri?
To ai akwai lokacin da za ki ga tsoro dama, akwai wanda za ki ga iyayen suna yawan matsawa 'ya'yansu, suna kulle. To yawan
Wasu ba wai maganan matsi ba ne, kamar wa'annan da kike maganan cewa yarinya za ta mallaki waya iyayenta ba su sani ba. Wata za ki ga tsoro ba wai dan ana matsa mata ba ne a gida, a'a, tsoro take ji saboda idan aka san cewa tana da wayan nan, ko za a karɓe ko za a tuhume ta ina ta samu.
In dai tana tsoron da gaske,
Ba
Zan miki ba tsoro take ba.
ai ba za ta karɓi wayan ba.
To me take yi?
In dai tana tsoro da gaske, ba za ta karɓi wannan wayar ba.
Zan iya in dai har tsoro take ji, ba yadda za a yi wani ya kawo mata waya.
Ta iya samun wannan wannan
Tunda na san ba za ta je ta sai waya a lokacin ba, wani ya kawo mata waya, ba sai ta kai wa iyayenta ba, har ta san yadda za ta yi ta ɓoye waya.
Tsoro ne mana.
Ta san yadda za ta yi ta ɓoye waya.
Tsoro ne.
Ba ta tsoro.
Idan baka tsoro ba za ka ɓoye ba.
A'a, to ai ta san ba daidai ba ne ba.
To shi ne ai tsoron.
Idan tana tsoro kwata-kwata ba za ta karɓa ba.
A'a.
Hauwa, in tana tsoro
Ki cire idan kana son abu, idan aka baka, duk tsoron da kake ji, musamman waya, Usaina, ki duba irin tasirin da waya take da shi.
ba za ta karɓa ba.
To amma za ki ga Fatima, ai bata kai ta riƙe wayar ba ne ba. In ta kai ta riƙe waya, wallahi ba za ta ɓoye wa iyayenta ba.
A gida za a
To ai saboda bata kai ba shi yasa take jin tsoron.
Kuma shi kansa a gida zai Fatima, mu fa iyayenmu su suka fara siya mana waya. Mu iyayenmu ne suka fara siya mana waya da muka kandi. To kin ga tunda suka sai waya suka ba mu, me za mu ɓoye? Amma in dai kin san saurayi ya sai waya.
To amma me kika san kika ce sai ka gama makaranta aka baki waya.
Sai na gama makaranta iyaye na suka sai mun waya.
To amma su wa'annan muna maganan suna cikin makarantar ne ai.
To suna cikin makaranta, shi yasa nace miki Fatima ba ta jin tsoro.
To dama me za su yi da wayan ma?
Me za su yi da waya?
Eh mana, me za su yi da waya?
Kin Me za ki yi da waya? Ya kamata ma in tambaye ki me yasa ma take mallakan wayan bata san me za ta yi da wayan ba.
Ai mafi yawanci idan suka karɓi wayan nan, za ki ga duk abubuwan da suke yi ba wai irin abu ne wanda ya kamata a ce a wannan lokacin ana yin shi ba. Tunda in saurayi ya siya miki waya, don me ya siya miki waya? Don ai soyayya.
Don ku waya. Yawwa.
Don a ci gaba da yin waya.
Eh, waya ta dare ma za ki ga ai an shiga cikin bargo, an lulluɓa.
Ai an shiga cikin bargo. Uwa ta zaci kin yi bacci, ke kuma
Fatima. Nan kuma kina can kina waya, ta saki baki kin yi bacci.
To amma wannan tsoro ne ko kuma rashin girmama tarbiyyar naka?
Ba tsoro bane ba gaskiya.
Ba tsoro ba ne wannan, sai dai rashin Ba za ki karɓa ba.
In dai kina jin tsoro da gaske, wallahi azim ba za ki karɓi wayan nan ba. Tsoro, tsoron gaske dai kike har ranki, ba za ki karɓi waya ba.
To kenan kina so ki ce 'yan matan yanzu ba mu da tsoro ne?
A akwai waɗanda suke da tsoro mana, Fatima, akwai kuma wanda ba sa tsoro.
Mafi yawanci dai ba su da.
Kuna maganan cewa mafi yawa suna da waya, sun mallaki wayan cewa iyayensu ba su sani ba.
Kin sani. ba tare kuma da iyayensu sun sani ba.
To kenan tunda ana da yawa waɗanda suke wannan, kenan yanzu ba su da tsoro ne gaba ɗaya, shi yasa suka fi yawa marasa tsoron.
Gaskiya Haka ne.
Gaskiya haka. Haka ne.
Haka ne, saboda gaskiya wannan ba tsoro ba ne.
To amma me ya cire mana tsoron?
Zamani.
Kamar ya zamani?
To.
Me yasa komai aka tashi sai a ce
To zamani, kin san an ce zamani laya, ko zamani ka kiyayi mai laya ake cewa ko menene?
Me yasa kika ce zamani?
Fatima, idan kika duba iyayenmu, Zamani shine wanda yake zuwa, zaki ga kamar yanzu ya zo da, zaki ga in zamani ya zo ana yayin wannan abun, zamanin wani abu ya wuce daga baya.
Me zamani? Me zamani?
To akwai abin da zaki ga in ya taho da yana tafiya daidai da zamani ne. Kamar yanzu waya, akwai lokaci, akwai da lokacin da ake ta ba da labari ba a amfani da waya.
Akwai abubuwan da da yawa ba a amfani da su sai yanzu. Kuma Fatima, ko lokacin da kika yi makaranta, ke na san baki isa a baki wayan nan ki ɓoye ta ba. Saboda me? Saboda ba a wannan zamanin kike ba. Abin bai ƙara taɓarɓarewa haka ba. Yanzu kuma yarinya ta san ta yi waya. Har ta wannan mu lokacin da muka makaranta, har muka gama secondary school, ba mu da wani group na chatting da 'yan mata 'yan class da ake yi. Ko kuna da shi, Hauwa?
Babu.
Yanzu zaki ga yara suna da group din da ake chatting, an karɓi nambar mahaifiya ko yaya An saka ka a cikin group ana chatting.
saka.
Kin san wannan lokacin kin yi ke haka?
Ina.
To yanzu me ya kama zamani?
Amma maganar da kike na cewa yanzu 'yan mata suna karɓan waya su ɓoye, yanzu ba sa ɓoye waya.
Akwai wanda ba sa boyewa. To shi kuma kin ga in baka boyewa ma baka jin
Ba sa ɓoyewa saboda sun san ko sun bayyana ko ba su bayyana ba, babu abin da zai faru.
Akwai wa'anda a gidansu sun isa da iyayensu. Kin san akwai wanda iyayensu suka isa da su, akwai wanda suka isa da iyayensu.
Kin san akwai wacce za ta ce idan an kama ni an karɓa, gobe zan kuma samu wani.
To ai wannan ma kwata-kwata ita wannan ma me zan ce miki, saboda duk wanda zaki ta ce ta fito ƙarar, ba ta tsoron iyayenta, ba ta tsoron ta yi ja'in ja da su, tunda ja'in ja ne.
So shi yasa nake gaya miki. Yanzu ba a ɓoyewa.
Akwai masu boyewa, akwai masu boyewa da yawa a haka.
To amma ta ya za a yi har ki zo da abu cikin gidanku ki ɓoye, ita mahaifiyarki bata sani ba?
Rashin kula. Akwai iyayen da ba su da kula.
Rashin kula daga 'ya'yan ne ko kuma daga iyayen?
Akwai iyayen da ba su da kula. Akwai wanda zaki ga in dai zo sun kwanta ko tsakar dare su zo sun haska su.
Wannan dai ai na iyaye A haska, a duba jakankunan su, guraren da suke Yawwa.
Sai sun haska sun ko sun haska sun ga kowa ma yana nan ma tukunna. Akwai kuma wanda kawai in kun zo kun kwanta, wata ma in ta fita fira zance, in kin daki rufe gidan.
To idan ba gidan kawo shi ba fa?
Akwai haka, kin sani.
Ni na shiga na kwanta kenan.
Yawwa, in kin daki rufe gidan, akwai irin wa'annan iyayen da yawa.
Ba a san ma lokacin ma da za ta dawo ba kenan.
Mu cire ta ɓangaren waya ko ta ɓangaren saurayi. Akwai wani ɓangare da nake ganin shi ma damuwa ce a gare mu, musamman waɗanda suke fara tasowa. Kuna magana, muna maganan daga shekara, ko da yake yanzu ba shekaru bane abin, ko girman jiki ne.
Yanzu girman jiki ne kawai.
Yanayin jiki na ya mace. Wata zaki ga ta taso amma babu sa idon mahaifiyarta, mahaifiyarta ma bata san halin da take ciki ba.
To kin ga sakacin ya zo da rashin kula.
To amma wata kuma ɓoyewa take, saboda kin san irin wannan yanayin dole akwai kunya, akwai 'yan ɓoye-ɓoye da zaki ga yarinya idan ta taso tana yi. Wata zaki ga mahaifiyar bata sani ba, kuma tana yin iyayen ta ga ta sani. Amma
Kuma ta kasa sani? Babu alamu?
Za ta kasa saki. Za ta kasa sani.
Akwai alamu.
Ta ya za ta gane?
Mace ce fa.
Dole sai ta ga alama ko yaya Tunda har yarta ce ita ta haife ta, gida ɗaya suke kwana.
Za ta gane. In dai har ita ta haife ta suke tare, to za ta gane.
Sai dai in ba tare suke zaune da ita ba.
Amma kin san 'yan mata fa mun iya ɓoye abu.
Mun iya ɓoye-ɓoye, amma ai su sun fi mu sanin mu suwaye.
Sosai ma. Amma su ma iyaye sun fi mu sanin kuma inda ake ɓoyewar. Kuma uwa ta fi uba kusanci da yarta mace, saboda ita mace ce, ita ma mace ce. Kin gane? Za ki ga mahaifiya ko lalacewa ta kai, alhakin akan mahaifiya ake fara ɗora shi. Ana cewa ai sakacin iyayenta ne. Duk abin da kika yi mahaifiyarki mace ba za ta fita ba.
Sakacin mamanta ce.
Saboda me? Tarbiyya gaba ɗayanta akan a hannun mace take.
Hawa, a cikin sakanni wani shawara zaki ba 'yan uwan mata akan wannan batu da muka tattauna?
To ni dai shawarar da zan bayar, ya kamata a ce ko da a ce iyayenmu ba sa sake mana, mu mu dinga samun su, muna zuwa muna faɗa musu matsalolin. Ko da ba za su saki ba, ai sun san matsalar mu ce. Kuma babu mahaifiyar da za ta so a ce ɗanta yana da wata matsala ba ta magance ba. Ko da ita ba ta magance miki ba, za ta iya faɗa ko wata 'yar uwarki ko wata ƙanwata ta same ku ku yi magana tare. Riƙe wannan damuwan ko wani abu da yake daminki ba zai taɓa zama shine mafita gare ki ba.
Usaina, wani shawara zaki ba?
To shawarar da zan ba mu Fatima ita ce, kamar yadda Hauwa ta ce, mu dinga yin ƙoƙari ko da za mu je ga iyayenmu mu gaya musu damuwarmu, su ce su irin ko su ɗauka ba su ɗauke ta da mahimmanci ba ko wani abu ne, kar mu tsare gobe ma mu koma. Su ma kuma iyayen ya kamata su dinga ƙoƙari suna jan mu a jiki domin su dinga jin damuwarmu, saboda gudun samun matsaloli irin haka.
To masu kallon mu, saboda yanayin lokaci dole anan muka kawo ƙarshen shirin namu, inda muka tattauna akan irin matsatsalun da suke damun 'ya'ya mata wanda iyayensu ba su sani ba, tare da Usaina Ismail Rano da Hauwa Sani Ibrahim, sai ni Fatima Ismail Ibrahim da na gabatar da shirin nake cewa sai an ku.